Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sirri na mallaka. Mun zo muku da laƙani na mallaka mujarrabi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. Matan aure, albishirinku, wannan sirrin mallakar naku ne. Dukkan mace matar aure da kike da miji, kina so za ki mallake mijinki saboda wasu dalilai naki. To albishirinki, albishirinki, albishirinki. Saboda wata matar auren za ka samu tana da miji, mijin nan nata ma attajiri ne, yana da arziki, yana da wadata, amma kuma baya kyautata wa matarsa, baya wani kula da matarsa, baya ɗaukan ɗawainiyoyi na matarsa. Idan matar ma ta tambaye shi abu sai ya ƙi ya ba ta duka abin da ta nema a wajensa, sai ya hana ta. To ke kuma kina ta so ki ga kin mallaki mijinki don ya riƙa kyautata miki, don ya riƙa yi miki dukkanin abin da kike so. Kina so ya zama mijin nan naki ya zama a tafin hannunki, kina so ya riƙa sakar miki hannu da yi miki kyaututtuka da alherori. To ki amfani da wannan sirrin. Wata macen kuma za ka samu tana tare da mijinta, kwatsam idan ya ƙara aure sai ka ga gabaki ɗaya ya karkata kan amaryar, ita kuma uwar gidan ya watsar da ita, bai wani ma damu da ita ba. Ko kuma wata macen za ka samu yawan faɗa take yi da mijinta. Mijinta ya ta tsangwamanta da abubuwa marasa daɗi, ya ta yi wa matarsa abubuwa marasa daɗi. In kina so a daidaita, yi wannan sirri. 'Yan uwa, ku danna mana subscribe, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana. Kuma ta yadda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki na musamman, to insha Allah zai iya tuntuɓar malam akan lambar waya kamar haka: 08067013031. Insha Allah duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na mallaka. Dukkan mace matar aure da kike da miji, amma kuma mijinki baya kyautata miki, baya wani kula da ke, baya ɗaukan ɗawainiyoyinki. Idan kin tambaye shi abu ma sai ya ƙi ya baki duk abin da kika nema a wajensa, ba zai baki ba. Ke kuma kina so ki ga kin mallake shi don ya riƙa kyautata miki, don ya riƙa yi miki dukkan abin da kike so. Kina so mijinki ya riƙa sakar miki hannu. Kina so mijinki ya buɗe bakin aljihunsa gare ki. Kina so mijin nan naki ya zama a tafin hannunki. To ki wannan sirri. Idan kuma mace yawan faɗa kike da mijinki, mijinki yana yawan yi miki abubuwa marasa daɗi, ya ci miki mutunci, ya wulaƙanta ki, ya zazzage ki, ke kuma kina son sa ba kya son rabuwa da shi. Ko kuma mijin naki aure ya ƙara, ya yi watsi da ke, ya karkata kan amaryar, yi wannan sirrin domin ki ga kin dawo da shi zuwa gare ki insha Allahu ta'ala. Domin wannan sirri ne na mallaka mujarrabi mai ƙarfin gaske, sai dai in mace baki yi shi akan saurayinki ba. Sai dai in mace baki yi shi akan mijinki ba, amma wannan sirrin duk mace matar aure da ta yi wannan sirrin mallakar akan mijinta, to za ki mallake mijinki, mijinki zai zama a tafin hannunki, zai riƙa sakar miki hannu da kyautatawa da yi miki dukkan abin da ya kamata insha Allah. Da shi wannan sirri yadda ake amfani da shi shine, idan mace matar aure kina so za ki wannan sirri, to da farko dai za ki samo itace ne na lalle. Idan kika samo itacen lallen nan, to sai ki ciro shi, sai ki zo sai ki shanya shi. Sannan kuma za ki nemo goro ƙato fari guda ɗaya, farin goro ƙal ƙato. Idan kika zo ki samu turmin ƙarfe ki jijjiga wannan goron, sai ki zuba shi a faranti na silba, sai ki shanya shi. Idan kin shanya shi ya bushe ɗin nan, sai ki sa shi a turmin ƙarfe ki daka shi ya zama gari. Idan ya zama garin nan, sai ki samo siga kamar na ₦50, sai ki haɗa da goron, sai ki zuba.
Sigan nan a cikin wannan garin goron, ki gauraya, ki gauraya, sai ki ƙulle shi waje ɗaya da sigan da goron yake haɗa su waje ɗaya, sai ki ajiye. To wannan itacen lallen kuma da kika shanya ya bushe, sai ki feƙe shi, sai ya zama alƙalami. Idan ya zama alƙalamin nan, to sai ki samo tawada, ki samo allo kamar yadda kika ga an yi wannan rubutun, to ke ma haka za ki yi a jikin allo. Kamar yadda kika ga an yi rubutun naka, za ki ga an bubbuɗe abubuwa wajen guda uku a rubutu na saman nan. Cikin hatimin nan ma gashi nan za ki ga an sa suna. Ana nufin mutum ya sa sunan, to za ki saka sunan mijin naki ne a cikin abubuwa da aka bubbuɗa ɗin nan na tsakiyar hatimin nan. To ana rubuta irin wannan kamar yadda kike gan shi nan ƙafa ɗaya kenan, to za ki rubuta irin sa guda uku a jikin allo ƙafa uku. To ana rubuta shi ne ƙafa uku kullum tsawon kwana 9, ƙafa uku kullum tsawon kwana 9, amma da itacen lalle. Kamar yadda kike gan shi haka za ki rubuta a jikin allo, amma irinsa guda uku. Abubuwan da kika ga an bubbuɗa ɗin nan, to za ki saka sunan mijin naki a ciki da cikin hatimin nan. To ba a shan rubutun kuma sai da daddare, yauwa daga ƙarfe 12 da ya sama ake sha. Idan kin wanke rubutun, to idan kin wanke sai ki ɗauko wannan garin goron, sai ki barbaɗa da wannan garin goron da kika haɗa da siga, ki ɗauko shi ki ɗan ɓincina ki barbaɗa a cikin rubutun. In za ki sha ki niyya ki faɗi "Ya Rabbi Allah, zan sha da ni, Allah ka mallaka min mijina wane." Ana rubuta shi kullum ƙafa uku tsawon kwana 9. A rana ta 10 za ki samo shekararrun zakaru guda uku, sai ki yanka, sai ki sadaka. In sha Allah za ki ga yadda mijinki zai riƙa sakar miki hannu da alherori iri.